Ni ban zama graduate ba, amma ina da 'ya'ya graduate sakamakon wannan sana'a ta hannu.
Mace ko sana'a take in ta samu kuɗi, ba ta da wata takama illa canza ma miji buta, canza mishi kula, yi mishi kaza, yi mishi kaza.
Idan ana son mutane su rungumi sana'a su yi, billahi lazi sai gwamnatin tarayya ta dawo tallafin man nan.
Haƙiƙa dai sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. To wannan haka yake a daidai lokacin da al'umma ke fama da tsadar rayuwa da matsanancin hali da ƙarawa kayayyakin amfanin yau da kullum kuɗi. Wasu daga cikin magidanta sun ba da shawarwari akan mahimmancin jajircewa a sana'a. Ga kuma yadda zantawar tamu da su ta kasance.
Sunana Umar Aliyu. Na yi makaranta, na gama makaranta, ina jin da ƙyar mahaifina ya samu ya biya min kuɗi na yi SSC 1992. To amma daga nan ya ce in koyi sana'a hannu, da kuma amince na koyi sana'a hannu. Gashi ni ban zama graduate ba, amma ina da 'ya'ya graduate sakamakon wannan sana'a ta hannu. Da matasa za su jajirce su shiga sana'a hannun nan, ina kyautar zaton babu wanda zai koka. Mu yanzu a nan Kurmin Mashi Down Garage muna da sana'o'i kala-kala, amma gaba ɗaya ce masa ake kanikawa. Ni yanzu ina da shekara 32 a cikin wani sana'a. To muna da masu buga-buga da ake cewa panabita, muna da kanikawa masu gyaran injin kenan, muna da ruwaya, muna da sekontiya, muna da masu yin seat, ana ce musu upholstery. To matasa da za su zo su yi haƙuri, su zo su jajirce su koyi sana'ar nan, insha Allah ina sa ran babu ma'aikacin gwamnatin da zai ɗaga masu yatsa. Alhamdulillahi, zai wahala ka fito baka samu ba. Mu kan alhamdulillahi, don wannan sana'a ta hannu ta rufa mana asiri. Ƙarƙashi na yanzu haka a gareji na bana rasa yara guda 50 zuwa 45.
Sunana Murjanatu Muhammad Sani, wadda aka fi sani da Rilma Kula Mata. Zaka ga shi namiji yana iyaka gwargwadon shi, ita ma mace tana iyaka gwargwadonta. Amma saboda aka duba ko mace ko in babu sana'ar hannu ne ake samun wannan matsala. So ya kamata kai ba sai an roƙi matarka ta je ta koyi sana'ar hannu ba. Kai da kanka za ka iya cire kuɗi ka je ka kai ta ta koyi sana'ar hannu. Saboda mace duk abin da ta samu namijinta da 'ya'yanta ne. Ita fa mace yau idan ta samu 5,000, kafin mahaifinta ya ci ko mahaifiyarta, wallahi da 'ya'yanta da mijinta sun ci. Yau mace ko sana'a take in ta samu kuɗi, ba ta da wata takama illa canza ma miji buta, canza mishi kula, yi mishi kaza, yi mishi kaza. Za ka ga duk ana abubuwan muke tafiya. Duk abin da mace ta zama, wallahi silan mijinta ne. Amma maza ba sa goya ma matansa baya akan sana'ar hannu. Kana fita wata ran a wuni ma ba a samu ko sisi ba, kuma haka za a koma. Amma ita madan a gida tana ɗan yin wani abu, za a samu sauƙi. Kafin ka zo ta ɗan yi rakice rakicinta, ta samu ta dafa ma yara sun ci har ka ci. Idan ya zama na namiji kullum matar shi yake ɗaura ma laifi, tafiyar ba za ta yi ba. Idan ya zama na kullum mace mijinta take ɗaura ma laifi, tafiyar ba za ta yi ba. Babu yanda za a ce kin zauna ba sana'ar fari ba ta baki, omo ma sai an sai miki, gishiri sai an sai miki. Akwai da in ba gishiri wallahi ba za ta yi girki ba. Ya za a ce mace ya kamata ta zauna?
Ya kamata mata
Kina fa so ki je gidan biki, kina so ki taimaki kanki, kina da 'ya'ya, a ce ki zauna? Ke kina ganin zaman zai yi miki? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Dole ki tashi ki zama mace mai kamar maza. Ko iya daddawa kike niƙa ta, kina gyara ta, kina mata fakejin, kina siyarwa, za ki ci abinci. Wace sana'a ce? Ga sana'o'i nan da yawa.
A sunana Muhammadu Kabir Babandi Tela. Wani ma mata tana taimaka. Sana'an mata a gida yana da muhimmanci kuma yana taimakawa. Musamman makwabta ma suna jin daɗin ƙananan sana'a na mata. Amma inda matsalar yake, su kuma maimakon su yi wa Allah godiya, sai yana ba su daman su dinga ma mazan su hawan ƙawara. Shi kuma mijin idan ba a yi dace da mai himma ba ne, shi kenan kuma sai ga zama ya samu abin nan. Amma aka samu mai himma, sai ga yana ƙoƙarin shawo kanta ya daidaita al'amuran. Amma a zahirin gaskiya sana'ar mata yana da muhimmanci. Inda mutane suke kasa jajircewa yin wannan, kamar yanzu billahi lazi a shago na da yara sama da 30, amma wannan yunwa yanzu wanda suke shagon ba su fi guda biyar ko shida ba, saboda yawanci da gargasa suke.
Su tako a ƙasa su zo. To a wancan lokacin in kai aikin za ka samu ɗan abin da za ka samu, sai ka ɗan samu musu abin da za su ci abinci da rana. Sannan kuma har kana da ɗan wani abu ka ƙara musu shiga mata su koma. To yanzu sun kwana da yunwa, da safe ba su yi takowa su zo ba. So kaga sana'a ma ba su iya koya ba saboda ƙarancin abincin. Saboda haka mafita ko idan ana son mutane su rungumi sana'a su yi, billahi sai gwamnatin tarayya ta dawo tallafin man nan. In ta dawo tallafin mai, to komai ko baka samu mutum ba zai.
Wannan babban ƙalubale ne ga waɗanda ke zama su ce babu sana'a, da fatan za a jajirce a nemi sana'a don a dogara da kai. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.